A gaskiya ƙawata, ni fa lamarin nan ya fara bani tsoro. Yau fa kimanin kwana 4 Khalid bai zo gidanmu ba, kuma ko a waya ma bai kira ni ba. Anya ko ba zuwa gidansu zan yi na tambaya ba?
Ke fa matsala ta da ke kenan, kin fiye gaggawa. Duka yaushe aka fara wannan abu? Ki bari mu gani ya cinye jarabawar da za mu mishi. Ki manta da wannan lamarin kawai. Akwai ma fitar da nake so mu yi gobe, dan ita na shirya mana. Ina so mu haɗu da shi, za mu tsaye da maganar lokacin da za mu fita. Kawai mu fita, ki bari ya cinye jarabawar shi kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ne zi?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya.
Madalla.
Wa lafiya.
Ni fa dama ina so in ganki musamman saboda in miki godiya irin yanayin yadda kike kula min da masoyiyata.
Ai ya zama dole.
Gaskiya ina jin daɗi sosai. Kuma wannan tarayyar taku ba abin da zan ce muku sai dai in yi muku fatan alkhairi.
Mun gode.
Na gode sosai.
Me ya faru?
Me ya faru?
Dama ina son ganin ki da.
Fita kuma? Wai ke baki gajiya da fita ne?
To dai ai kawai dai kafin na tafi ina son mu ɗan fita, ice cream kawai nake so.
To zan duba, kin ga gobe gaskiya ina da commitment. So amma dai zan yi squeezing time ina sai in zo mu je insha Allah. Ki daina ɓata rai, ai na ce zan duba.
To amma dai ai duk wani commitment naka ai bayan ni ne.
Haka ne. Ai na ce miki zan duba.
To
Ban so in ga kina ɓata rai.
To shikenan, ba zan ɓata.
Yayi.
Kawai dai na je na jawo ta ne za ta raka ni, zan siyo gurin mai katin ta. Zan sa kati sai na kira mama saboda ina son tafiya Abuja ne.
Ok, Abuja zaki je kenan? Yaushe kenan?
To dai sai mai waya, so nake mai waya ta samun kuɗi sai mu san yadda za a yi.
Yayi, yayi. Mu je in taka muku.
To shi kenan.
Amma yaushe zaki tafi Abuja?
So nake son yi magana da mama, ba na son tafiya ko dan saboda kai.
Ya kamata ki san tafiya Abuja ba wai tafiya ba ce wanda time da kike.
Ka san Dama shi ne ya sa ma nake son ganin ka. Yawwa, ina wani abokin naka kuwa, Sadiq?
Ok, Sadiq?
Eh.
Yana kasuwa wallahi, kin san yana zuwa kwari.
Ok. To dan Allah tafiyan nan ta gobe ka ɗan yi mishi magana da wuri saboda ka san mutum bai yi booking ɗin abu ba kai tsaye a gaya mishi ba daɗi.
Eh, haka ne, ok, da shi zamu je.
Eh mana, tunda da ka ga ga Zainab.
Eh.
In muka tafi da shi ta samu abokin hira ko?
Eh, ko da yake haka ne.
Eh, shi ne dama, tunda na ga normal ne shi ma bai da wata matsala.
Ba matsala, zan mai magana. Sadiq ai bai shi da matsala.
To shi kenan, ba damuwa insha Allah.
Yayi.
Abokina. Abokina. Ina cike maka sai wani tagumi kake. Me yake faruwa ne?
Ba za a gane ba. Akwai matsala ne.
Matsala kuma? Ta me fa?
Ba za a gane ina wannan yarinyar da nake baka labari su. Eh, mugun wahala take da. Bibiyar ta nake yanda baka tunani, je gidansu. Dariya ma kake mun?
To yanzu ka dube ka kamar kai har ka tsaya wata yarinya wadda bata kai ta kawo ba ta riƙa baka wahala.
Wahala fa ka ce.
Kai ba wannan ba. Ka san so kuwa?
So haihuwar ka aka yi fa. To wallahi ka farga, in bacci kake ka farka. Ka san matakin da za ka ɗauka. Ka duba ga yadda muke dawowa noma, hankalin mu a kwance, amma ka zo ka saka kanka cikin damuwa akan wata yarinya. Ni idan ni ne, ta ma isa. Ka san matakin da zan ɗauka a kanta? Ni dai na dai gaya ma gaskiya. Sai ƙaramin yaro ka zo ka bar wata yarinya ta riƙa baka wahala. Ni ba na son ganin ka a damuwa, domin wannan ba rayuwa ba ce.
Assalamu alaikum. Ina wunin ku, Khalid? Ina wuni, Khalid?
Lafiya.
Sai magana ke ana faman shashshare ki.
To me za ku ce mana nan ne? Ba dole a shashshare ku ba?
Me za ta ce muku? Me za ta ce muku dai? Ani dama wanda abin cewa a gurin ku. Ana magana tana ina yini, yana faman shashshare ta, jin kansa yake awa.
Tunda kun saka shi a damuwa ba?
Ta saka shi da niya, yana da abin da ran sa shi a damuwa ne?
Ai jirgin ɗaya ne da ku dama.
Kuma amma da ya sauke mu kowanne daban-daban ya kama gabansa.
Ku dama ai haka kuke, idan kuka saka mutum a cikin damuwa sai ku nemi ku je ku bar sa a cikin damuwa. To gashi nan ku ƙarasa shi.
In ya so za a ƙarasa shi mana. In ya yi ƙoƙari sai ya cire da wuri. Sai mu tafi malama, sai faman magana kike yana faman disga ki.
Lafiya lafiya ƙalau.
Ke ma sai faman magana kike yana share ki. To mu tafi mana.
To ku tafi mana, sai me? Sai me? Sai me? Kun zo kun sa mutum a cikin damuwa, ba dole za ku ce za ku tafi ba? Wannan ai ba kyautatawa ba ne.
Waye bai kyautata mishi ba? Shine bai kyautata wa kansa ba.
A'a, ni ban ga laifinsa ba, ku na ga laifin.
Kamar ya, ka san me ya faru?
Na sani mana, matsalar soyayya ce.
To in har matsalar soyayya ce, ba ni labarin ta.
Ai kin san matsalar ta.
Ni ban san ta ba.
Kaga, ka farga idan za ka farga. Kar ka tsaya wasu su zo su dinga ɓata maka lokaci. Alhali
Wallahi.
Kaga abokina, idan za ka canza shawara ka canza, domin wannan ba mai kullewa ba ce. Ni kaga tafiya ta. Don ba zan tsaya kullum kana cikin damuwa haka. Bari in kira shi.
Ake ciki, kana ina? Ina jira.
Bros.
Ah,
Allah bai.
Na ta kana gida, na kira ka, wallahi na ta kana gida.
Wallahi ba na gida, na dan zagaya bayan layi ne na dan.
Ko dai kwalbi a gida. A to ai na san. Wani sayan hayaniyarka da ƙarar ka ma. Satar ka.
Sai dai bari, ya labari.
Wallahi normal, ba shiga gida ba ne.
Wallahi ba na gida, ai zama a gidan ne sai mata.
Haka ne.
Sai mata.
To me labari na abokina?
Wallahi normal, wallahi ba wani motsi ne.
A wani motsi kawai wallahi, ni ma na ɗan biyo gida ne, nace bari in fara biya da ranar nan ta take wani rana da ake yi abokina. Ah.
To ya soyayya? Yan soyayya.
Mata ai wahala ce. Ko ana shan wahala a soyayya, ina magana soyayya.
A'a a'a fa.
Wallahi tallahi wahala ake sha.
To ni da ba na gaya ma ba na yi. Kai ka ɗauki abin. To Khalid, wa yake neman sa? To kowaye ka ce ya zo da kansa.
A kai tsaya, dan je ka ce musu ina zuwa.
Kai, ka ce su zo da kansu.
Je ka ce musu ina zuwa kai.
Su Zainab ne fa. Kai yanzu zuwa za kai?
Bari yanzu kai baka san me ya faru, alkhairi ne ko da bari yanzu in duba an.
Kai yanzu zuwa za kai?
Ina zuwa abokina.
Haka za ka yi mun mace ce za
Yanzu nake taimake magana, ina ta bibiye ki, ina miki zi zi zi, amma kin yi banza da ni. Me haka dan Allah?
To, me ya faru?
Minti 2 dan Allah, ina son magana da ki.
Ina jin.
Kin san tun daga ranar da na fara tsayawa da ki a duniya Allah nan na ji duk duniya babu wacce nake so in ba ke ba. Wallahi ina son ki.
To ai ni ranan gwaji na ma ba fa da gaske nake son ka ba.
Gwaji kuma? Kamar ya gwaji? Ke wa ya ga miki cewa ana gwaji a soyayya?
Daga gwaji kawai sai ya zame min matsala.
Kamar ya? Ni fa cewa ne ina son ki. Ba a gwaji a soyayya, wannan ganganci ne.
To ni ina da wanda nake so.
Kamar ya kina da wanda kike so? Kinga, dan Allah. Ina buƙatar magana da ke. Dan Allah. Zi. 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 Dan Allah karki yi mu haka.
Sai ki rasa wanda za ki yi wa magana sai wannan yaron. Dan wanki ta yaya? Ai wanda yake son ka ba zai ƙoƙarin raba ka da farin ciki.
Ke ban miki wonin ba akan shiga sabgata?
Kai ne abin da zaka tsaya ka min wonin? Har kana ina abin da zaka tsaya ka min wani wonin?
Idan ana neman wanda ya raba ta da sauran kai ya wuce ki. Kin shiga tsakanin su, kin ke da kika sani da ke ne kika raba su, sannan za ki zo kina mun wani.
Ban da rainin hankali, sanda muka zo kiransa ɗazu ba ina kallo kace kar ya taso ije.
Ke kuma kwana biyu an neme ki a rasa sama da ƙasa, ana ta harka a cikin studio, an ganki ba lafiya?
Ni da na yi rashin lafiya ko duba ni ma ba ku zo kun yi ba.
Wallahi ba mu sani ba. Wallahi yana ta amshi, yana ta kawo suna amshi, wallahi Allah. Na sha ba ne ban tambaye shi ba wallahi, amma ki haƙuri. Amma dai sauƙi yanzu ko?
A alhamdulillah.
Dan girman Allah yake tsalle daga sama ki duro?
Insha Allah.
To ya yake, amma duk da haka insha Allah za mu zo dubiyan ki.
To shikenan.
Wani ba saurayinki ba ne?
I, shi ne fa wallahi.
Daman ba ku shirya ba?
Mun shirya kuma ya ce mun ya haƙura. Amma bari na je.
Kin ga. Rabu da shi.
Ba ya ce mun zai
Ai abin da zai
To shikenan, Allah ya kawo ku.
Ga amma dai iya lemo da ayaba ke buƙata. Wallahi tallahi to tunda to me yake samu a tsudan an buga hakan ma. Sai dai ana fatan alkhairi, Allah ya ɗauka mutane dai.
Haka ne.
To shine dai abin dai wallahi Allah. To ya za a yi, ni bari in shiga gida.
To shikenan, ni ma bara na wuce.
Mama kin yi ƙoƙari. To ara to shikenan yaƙin dawo.
Yawwa.